Auren G-Fresh da Maryam ya fara tangal-tangal. Miji ya gurfanar da matarsa a kotu a Kano akan zargin ta sace masa wayar hannu. Auren G-Fresh da matarsa wato Maryama, wadda yake wa laƙabi da Nicki Minaj, ya fara tangal-tangal yana neman mutuwa, wanda idan ba Allah ne ya kiyaye ba, auren zai iya zama sheƙaƙƙe, wato zai iya mutuwa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wannan yana ci uwarsu, wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni ba na faɗa. Aure in na ga dama, kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na, wallahi zan aura.
G-Fresh, kai ko baka ƙaunar Allah sai mun gaya ma gaskiya. Na rantse da Allah ba kai wa matarka adalci ba.
Magana Allah, magana Annabi, G-Fresh abokina, magana Allah, magana Annabi, ina kamnarka, ina kamnar mataka, wallahi wallahi G-Fresh, dan Allah ka riƙe mataka da hannu biyu, dan Allah ka koyi wani abu shiga tsakanin kai da Maryam, dan Allah dan Annabi. Maryam tana yi na, G-Fresh kana yi na, abokina naka, dan Allah ka koyi a shiga tsakaninku, dan Allah dan Annabi G-Fresh, dan Allah.
To a halin yanzu dai Maryam matar G-Fresh, wadda G-Fresh ɗin ke wa laƙabi da Nicki Minaj, da alama ta fara gajiya da rungume-rungumen mata da yake yi, inda ta canja daga yadda aka santa na kawaici da haƙuri da kuma kame baki ta shiru. A wannan karan matar G-Fresh ɗin ta buɗe baki ta mai da martani kakkausa kuma mummuna. Tun lokacin da aka yi auren G-Fresh da Maryam wato Nicki Minaj a jihar Adamawa, aka ɗauko ta aka shigo da ita jihar Kano. A jihar Kano ta tare suka ci gaba da rayuwarsu ita da G-Fresh wato mijinta. Abubuwa da dama sun faru bayan auren, kuma abubuwan sun faru ne a gaban Maryam ɗin, inda ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba G-Fresh ɗin ke runguman mata, yana kuma yin wasu abubuwa da ba su dace ba da matan. Sannan duk waɗannan abubuwan da ake yi suna faruwa ne a gaban Maryam ɗin. Ba ta taɓa nuna fushi ba, ba ta taɓa tankawa ba, ba kuma ta taɓa yin magana a kai ba. To yanzu dai kusan ma iya cewa a karon farko Maryam Nicki Minaj ta yi magana. Kamar yadda muka saka muku labarin jiya akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, inda Maryam Nicki Minaj ta yi kaca-kaca da Sadiya Haruna, ta yi mata fata-fata, ta yi mata ɗaiɗai, ta yi mata wankin babban bargo, inda shi ma mijin nata wato G-Fresh ta aika masa saƙo da manyan baƙi wato da kakkausar murya. Abin da mutane ke faɗa shine a yanzu a wannan lokacin G-Fresh ba shi da wani babban amini kamar Aminu J Town, domin ko yanzu kusan ko da yaushe tare ake ganin su, tare suke yin duk kusan abubuwansu. Don haka wasu ke ganin cewa ba wanda zai gaya wa G-Fresh magana ya saurare shi kamar Aminu J Town. Yanzu dai an samu ta baiwar Allah a TikTok wadda mutane da yawa sun ji daɗin maganarta, inda baiwar Allah ta aika wa matar G-Fresh wato Maryam Nicki Minaj saƙo mai matuƙar muhimmanci. Bari kuma ku ji abin da baiwar Allah ta faɗa a saƙon nata.
Kai, Maryam Nicki Minaj, ban so kin tanka ba. Ai tun da kika ga G-Fresh dama yana harkan kwaltarsa kika gan shi, kuma a haka kika gani kika ce kina so kika aura. Saboda haka duk abin da kika zo kika gani a gidan shi ko kuma duk halin da kika gan shi da shi, daman can ya saba, bai kamata ki tanka mishi ba. Kuma mijinki yana miki magana, kin san kuma a midiya yake magana nan, kamata yake tsit ki ja bakin ki ki shiru, bai kamata ki mishi rashin kunya ba, saboda ko banza mijinki ne na aure, kina ƙarƙashin sa. Duk lalacewansa kina ƙarƙashin sa, bai kamata ba. So na yi ko da za ki mishi rashin kunya, duk abin da za ki mishi ya zama na bayan ya kashe kyamara sannan ki mishi, amma yana faɗa kina faɗa har tsawa kike mishi. To ai dama da kika aure shi kin san me kika aura, kin san me kika aura. Dama dan bala jawo ne kuma dan kwalta ne, ya saba kwalta. Kika ce kin ji kin gani kika aure shi. So kuma wannan tsohuwar matar shi ce, daman can su sai da suka yi aure suka rabu, sun ji sun gani sannan suka rabu, sannan suka ya je auro ki. To dan kin ga suna mutunci ko haukansu in suna, bai kamata ki yi magana ba. Yanda kika sa idan ki da farko kika yi haka, kamata ya ki Ki manta da su, ki harkan gaban ki, su yi harkan gaban su. Amma shi namiji ne, ke kuma mace ce. Kin ga yanzu na farko shi ya yi laifi, eh, me laifin shi? Ya je ya yi bidiyo da tsohuwar matarsa, bidiyon da bai dace ba. Ko da matar aurensa ce bai kamata ma ya nuna ba, ballantana kuma tsohuwar matarsa. Eh, an ji bai kamata ba kuma, amma ki karki manta shi ɗa namiji ne fa. Kin ga duk abubuwan da yayi, mai da martanin da kike mishi, yana faɗa kina faɗa, kina ihu, yana miki magana kina ihu, kina nuna ke kina da zuciya. To wallahi tallahi laifinki ya ninka nashi. Saboda ko banza mijinki ne, ko kare ne ma da kin da kika ce kin ji kin gani kuma kina ƙarƙashin sa, kamata ya ki respecting nashi. Duk abin da za ku yi ya kamata a yi shi a bayan kyamara, tunda ai faɗa yake miki kuma yana gaya miki ra'ayin shi ne, kuma yana da power akan hakan nan. Yana da power, yana da damar da zai gaya miki duk abin da yake so. In shi yayi kamata ya ke ki shiru. Daman can ba za ki iya ba, kar ma ki fara, ki kama kanki, ki yi shiru, ki ci arziki, ki bar shi a mazauninsa. Kin zo social media ne don ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar shi a mazauninsa. Amma in kika ce za ki ja da shi, in kika ce za ki ja da shi, shi namiji ne ya fi ki fawa, kuma zai iya hana ki ki hannu. Shi ya ci gaba da balaja'unsa da kwaltancinsa, kwalta dama ya saba ta. Saboda haka ki fita harkansu, ki sa musu ido, ki sa ido, ki kallo. Daman Sadiya Haruna yar kwalta ce, G-Fresh ɗan kwalta ne. Daman sun saba abinsu, sun san halin juna, so sai ki sa musu ido. Ke ko zama auren ki iya kawo ki, kuma ki zama auren ki, ba ruwanki. Ai inda zaki nuna irin wannan kishin ba G-Fresh zaki aura ba. Tunda kika ce kin ji kin gani kuma kika aure shi, to wallahi diyan da ya dama miki kunun nan a haka zaki shanye shi. Amma shawara ta daga ƙarshe, wallahi kar ki kuskura ki kashe aurenki, ki zaman ki, ki sa musu ido, ki ja baya, ki shuru, ki ci gaba da ibadanki.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma wani miji ya daddage ya rufe ido ya maka masoyiyarsa wato matarsa a gaban kotu akan zargin cewa matar tasa ta sibare masa, wato ta sace masa wayoyin hannu. Mijin matar mai suna Usman Ali ya gurfanar da amaryar tasa ne mai suna Maryam a gaban kotun shari'ar addinin Musulunci wadda ke zamanta a unguwar Jaba da ke jihar Kano, inda Usman Ali ya zargi amaryarsa Maryam da cewa ta yi masa awon gaba da wayoyin hannunsa guda uku, wanda gaba ɗaya wayoyin idan aka tattara su darajarsu ta kai kimanin kuɗi naira 65,000. Wato dai a nan Ango Usman Ali ya rusa kalmar nan ta Hausawa da suke cewa amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Domin kuwa ita wannan amaryar ba ma magana ake ta kashe ɗan masu gida ba, magana ake ta satar wayoyi guda uku waɗanda kuɗinsu gaba ɗaya bai wuce naira 65,000 ba. Don haka dai kalmar da ake cewa amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, a nan Ango Usman ya kashe wannan magana ya kuma binne ta. Sai dai a zaman kotun da aka yi, amarya Maryam ta yi tsalle ta dire, ta ce allamfar maganar satar waya ba haka zancen yake ba. Ita san bata ɗauke wa mijinta wayoyinsa ba domin ita ba barauniya ba ce. Hasali ma amarya Maryam ta ce mijinta ne ke samunta yana mata dukan kawo wuƙa. Hakan ne kuma ya tilasta ta ta baro Abuja inda suke zama ta dawo Kano gidan iyayenta domin ta samu mafaka ta kuma tsira da ranta. To shi dai Ango Usman Ali ta ɓangarensa ya sake gurfanar da wasu matan guda uku ƙawayen matarsa, inda su kuma yake zargin su da cewa suna zuga matar tasa suna hure mata kunne a wajen fita yawon banza. Daga ƙarshe dai alƙalin kotun Ustaz Rabi'u Yahaya ya bayar da belin amarya Maryam. Sannan alƙalin ya ɗage shari'ar zuwa ranar 15 ga watan Yuli domin ci gaba da zaman shari'ar.